Mun taɓa magana aure ne?
Wallahi makoci, ko ba mu yi magana aure ba, na rantse da Allah sai na aure ka.
Ana dole ne?
To ya zama ma dole sai ka aure ni ne, wallahi dolen doliya sai ka aure ni. Banda iskanci ka ce wai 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 wai. Wallahi makoci, kana zubar min da mutunci a gaban matan nan, sun gama kalle ka sama da ƙasa, yanzu na aure ka ma fanko suke kallo na.
Ban gane sun wai ke ina ruwanki da ni ne? Na ce miki yan ajinmu ne, project suke zuwa nake musu.
A'a, ba project kake musu ba da Allah. Ba na son maganar iskanci, yarinya ka maida ni ne? Ganin ido na wallahi makoci, in ba iskanci kuke yi ba, Allah ya yi dambu na makoci.
Iskancin me?
Iskanci ne mana. In ba iskanci ba me ka ɗauki 'ya'yan mutane ka cusa cikin ɗaki? Banda rashin hankali.
Muna magana project ne.
Makoci, tun da kuke project ɗin na taɓa ganin wani abun arziki ya fito daga gare ka?
Jarabawa ce ta kusa fa. Ta second semester shi yasa.
A'a, ta third semester ne ba second ba.
Amma bai kamata kina gaya maganganu haka ga tsaye ba.
Ai gaskiya nake gaya maka, kuma daga ƙinta sai ɓata, wallahi ka ji tsoron Allah makoci. Shi yasa ai kana fitowa suna yin sama zaka da ka fara isti.
Saƙo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka saurara ka tura al'ummar musulmai su ma su saurara don mu amfana baki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadikum hatta yuhibbu akihim yuhibbu ma yuhibbu li nafsihi. Idan ka saurara ka tura al'ummar musulmai su ma su saurara.
Nan ina ne?
Ɗaki na ne na ce miki.
Ni dai nan bai mun kama da ɗaki ba wallahi. Nan kamar hotel ne inda ake zuwa a yi iskanci gaskiya.
Nan ɗin?
Nan ɗin ni ba na so gaskiya. In mama ta gane na zo hotel fa me kake tunanin zai faru? Ni ka zo ka maida ni gida.
Kai ke, haba haba dai, haba dai umma, kina abu kamar baki waye ba dan Allah.
A'a, ni dai ban yadda ba, wannan bai mun kama da gidan mutane ba, wannan ba ɗaki ba ne, nan kamar hotel ne, ta aka ce
Gidanmu ne nan, haka ne ɗakunan suke, ba shi mahaifinmu yadda yake shi ɗan zamani ne. Sai ɗakuna na zamani.
Ni dai ban yadda ba, nan ba gida ba ne, nan otal ne, ni ba za ka mun wayo ba. Haka ake yin soyayya? Ce mun kai kana so na, kana ƙauna ta, aure na za ka yi, kuma sannan sai ka kawo ni nan gurin, haka ake so da ƙauna?
In ban kawo ki nan mun fahimci juna ba fa?
Dole sai a nan, baka zuwa ƙofar gidan mu taɗi ne, a nan ɗin za mu fahimci juna.
Akwai magana nake so mi da ke sirri wanda ba na son kowa ya sani.
A ƙofar gidan namu da mu da wa muke taɗi? Ina mu biyu muke taɗi, dole sai nan, ni ban yadda da nan ba
Ki zauna, akwai wasu su ɗin nan da yake so ke cewa an kawo miki, na kawo miki su, suna can.
A'a, mu ɗauka mu tafi da shi gida. Nan ni ban yadda da shi ba, nan ya mun kama da hotel ne.
Kama kika ce, ai ba shi ba ne. Yanzu misali kaddara wata ne in na zo za mu sirri ne ba ni da ke.
To a ce duk guraren da ke duniya sai cikin otal za mu yi sirri? Ban yadda ba.
Baki yadda ba?
Ni ban yadda ba.
Oke, kenan ba kya so na kenan umma.
Ai ba a nan zan nuna maka so da ƙauna ba, ka kawo ni otal gaskiya.
A'a. Ke waye zai san mun zo nan, mi shiru kawai, mi maganganun da za mu yi kawai shine.
Wannan ba gaskiya ba ne, ba haka ake yin soyayya Allah da Annabi ba. Ka ce min kana so na kuma sannan ka ɗauko ni ka kawo ni otal?
A'a, to ba a nan zan nuna miki san so da ƙaunan ba?
Ni ban yadda ba. Ka kawo ni guri daga ni sai kai ka ce min wai soyayya za ka nuna min, ƙofar gidanmu da muke taɗi ba.